Ƙa'idojin haɗin kai shine a tsayi akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah akan fahimtar sahabbai. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan shine qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. In dai ana so a haɗa kai, to ga ka'idojin nan. A haɗa kai akan kaɗaita Allah da bauta. Ba wani abu da musulmi zai haɗa kai da ɗan uwansa akai wallahi in ba tauhidi ba. Babu abin da zai iya haɗa kai in ba tauhidin Allah ba. Shi yasa Allah ya haɗa mu akan wasu abubuwa ɗai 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 ɗai. Duk wanda ya ware yayi nasa, shi ya raba kai. Allah mu ɗaya ne. Duk wanda ya shirka ya ce ga wani abu Allah, ga wani wanda za a yi wa abin da ake wa Allah, to shi ya raba kai. Annabin mu ɗaya ne. Duk wanda ya ɗauki wani shehi ya ce shi ma yana da power annabi, zai iya kawo saƙo yadda annabi ya kawo, shi ma a bi shi, shi ya raba kai. Alƙiblan mu ɗaya ce, Ka'aba muke zuwa mu aikin hajji mu umra. Duk wanda ya ce za a tafi wani gari ba Maka ba, ba Madina ba, a je a yi ziyara can ma a ɗebo ruwan rijiya, shi ma Zanzan ne, shi ma garin sunansa Madina, to shi ya raba kai. Shi yake ƙoƙarin ya kwashe wa annabi mabiya don ya tara wa wani. Idan ka ya ƴan uwa mu yi hattara, mu gane ga abin da yake haɗin kai, ga abin da kuma yake haɗin baki. Haɗin kai yana yiwuwa, ga kuma ƙa'idojin yiwuwarsa. Haɗin baki kuma ba zai taɓa yiwuwa ba, domin su waɗanda suke cewa a yi haɗin baki ijunansu ma ba za su iya haɗuwa ba. Allah ya ba mu ƙa'ida ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In suka yi imani da irin abin da kai imani da shi, to shine za su shirya, shine za a haɗa kai. Amma fa in tawallaw, in suka janye, fa inna ma hum, su kansu ma fi shiqaqin, sai sun rabu. Su kansu ba za su iya haɗa kai ba. To amma tare da haka akwai abubuwan da za mu haɗa kai na rayuwa, wannan kuma daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa zafin aqida, ya fi kowa kishin musulunci, ya fi kowa zafin ayiwa Allah shirka. Amma akan kula da Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa kai da Yahudawa ma. Mu tsare garinmu, duk garinmu ne. Mu tsare ƙasarmu, duk ƙasarmu ce. Da musulmi a Najeriya da Kirista da ma wanda yake bautar dodo da ma wanda yake shi ba zai bauta wa komai ba, duk ƴan me? Ƴan Najeriya ne. Ba laifi mu yi abin da zai haɓaka Najeriya. An gane ko?